Yayin da gungun 'yan hamayya suka fusata tare da ayyana gwamnatin shugaba Tinubu a matsayin taka makarya da ke farautar 'yan hamayyar, fadar shugaban ƙasa ta ce ba ita ta karzo man ba, a daina ƙoƙarin rataya mata jakar tsaba.
Sun sanar da cewa za su miƙa kokensu ga hukumomi matakai daban-daban na cikin gida da na wajen ƙasar nan. Domin ƙwarai da gaske demokuraɗiyya na cikin yanayi mara daɗi, yanayi na koma baya da kuma barazana.
Idan kana da ƙuri'a, dutsiyar ɗan siyasa bai maka tsiya ba, duk gudun ɗan siyasa bai guje ma ba, zai gama tsalle-tsallensa shekara 4, kamar kwana 4 haka za ka zo ka gama ta kuma ku sallame shi.
Shugaban rukunin kamfanonin Dangote, Alhaji Aliko Dangote, ya jaddada cewa miyagun da ke fagen harkallar man fetur sun dama dillalan miyagun ƙwayoyi sun shanye fiye da kima, wanda ko a matatarsa an samu 'yan zagon ƙasa da suka janyo masa asarar dala miliyan 82.
In this refinery, we have lost maybe $82 million of stolen items. And what they were actually trying to do is to make sure that we go and put massive claim on insurance.
Zaben cike gurbi na kansilolin mazaɓu uku a ƙananan hukumomin jihar Kano ya kammala, har ma shugaban ƙaramar hukumar Gari ya shirya bawa shugaban hukumar KANSIEC lambar yabo.
Ai hukumar zaɓe ta jihar Kano ai abin a yaba mata ne. Ina nan ma zan shirya mata wani gagarumin a award da zan danka wa shi farfesa, wanda yanzu ma muna cikin tattara sakamako sai gashi ya zo supervision na wannan ayyuka.
Duka gaba ɗaya mazaɓin nan da muka zazzaga gaba ɗaya kawo nan guda uku, mun ga zaman lafiya, mun ga ƙaunar juna, mun ga haɗin kai.
Yau sun ninka najasa ta harkar kwangila ta wuce ta Abdullahi Umar Ganduje sau 1000. Yau gashi sun ba da kwangila. In na faɗa al'ummar jihar Kano sunan wanda ya wannan kwangila, ina tabbatar maka sai sun yi tarar da Allah wadai akan wannan gwamnatin.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Ƙungiyar manyan shugabannin 'yan hamayya a Najeriya sun zargi gwamnatin tarayya da amfani da hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa wajen tsoratarwa da gallazawa 'yan hamayyar, suna masu gargaɗin cewa wannan lamari na yin barazana mai tsanani ga dimokuraɗiyyar jam'iyyu da dama a ƙasar nan. A cikin wata sanarwa ta haɗin gwiwa da suka fitar a ranar Lahadi, shugabannin sun zargi gwamnatin shugaba Tinubu da mayar da wasu muhimman hukumomin ƙasar makaman siyasa, musamman hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC, 'yan sanda na Najeriya da hukuma irin ta ICPC. A cewar su, ana amfani da su don gallazawa 'yan adawa a ƙarƙashin hujjar yaƙi da cin hanci da rashawa. Sanarwar ta haɗin gwiwa ta samu sa hannun tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, wazirin Adamawa, tsohon shugaban majalisar dattawa kuma shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa Sanata David Mark, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Peter Obi, sai tsohon gwamnan jihar Edo Chief John Odigie Oyegun, da tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na kudancin ƙasar nan Chief Olabode George, da kuma tsohon ƙaramin ministan tsaro Lawal Batagarawa. Sanarwar ta ce 'yan Najeriya sun shaida abin da da dama ke bayyana a matsayin wata manufa ta ɓoye wadda ba ta bin ƙa'idojin demokaradiyya ba, tabbatar da cewa dukkanin gwamnatocin jihohi sun fada ƙarƙashin ikon jam'iyyar shugaban ƙasa ba ta hanyar sahihin zaɓe na gaskiya ba, sai dai ta hanyar tsoratar da gwamnonin 'yan hamayyar a ɓoye ta hanyar hukumomi na yaƙi da cin hanci da rashawa har sai sun miƙa wuya sun sauya jam'iyya. Ta ƙara da cewa sauya shekar da wasu gwamnonin hamayya suka yi zuwa jam'iyya mai mulki a baya-bayan nan ya ƙara ƙarfafa shakku a idon jama'a cewa matsin lamba na siyasa ne ke janyo haka, ba hujjojin aƙida ko na mutuntaka ke haifar da wannan sauyi ba. Sanarwar har ila yau ta bayyana cewa wannan salo yana daga cikin wani shiryayyen al'amari mai faɗi wadda ke kai hari ba ga shugabannin da aka zaɓa kaɗai ba, har ma ga muhimman 'yan hamayya da ake kallonsa a matsayin masu gina sabon tsarin ƙawancen siyasa gabanin babban zaɓen shekara ta 2027.
A saboda haka jagororin hamayyar suka ce muna gargaɗin cewa tabbas idan har aka bar wannan shiri ya ci gaba ba tare da an taka masa birki ba, to zai zama babbar barazana ga makomar demokuraɗiyyar Najeriya. Shin ko menene matakin da masu hamayyar za su ɗauka tun da dai yanzu sun gano dawar garin? Abdurrashid Shehu Uba Sharaɗa ɗaya ne daga cikin mataimaka na musamman ga Atiku Abubakar a harkokin yaɗa labarai.
To na mai tabbatar maka, in za ka yi ganin cewa al'ummar Najeriya sun sani, kuma shi shugaba Bola Tinubu tun da yanzu ya hau kujerar mulki idansa ya rufe. Lokacin da ya jagoranci jam'iyyun adawa a Najeriya, kowa ya ga yadda ya yi abubuwa, babu wanda ya takura masa. Kuma wannan abu kamar yadda yake a tarihi ba sabon abu ba ne, ya kamata ya kalli tarihi, domin musgunawa da cin zarafin 'yan adawa a Najeriya ba zai wato haifar da ɗa mai ido ba. Kuma inda zai haifar, za ga cewa abubuwan da suka faru a baya a wannan ƙasa, a zan iya ce ma ya ishi misali. Kwarai da gaske, kamar yadda yake cikin kunshe da wannan sanarwa da muka fitar, ko kuma jagororin adawar Najeriya, shi shugaba na jam'iyyar ADC David Mark, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, Peter Obi na Labour Party da sauran jigajigan jam'iyyun adawa, wannan takarda na ɗauke da sa hannunsu. Kuma sun sanar da cewa za su miƙa kokensu ga hukumomi matakai daban-daban na cikin gida da na wajen ƙasar nan, domin ƙwarai da gaske demokuraɗiyya na cikin yanayi mara daɗi, yanayi na koma baya da kuma barazana a wannan lokaci da wannan shugaba Bola Tinubu yake mulki. Kuma kamar yadda yake ana yin ƙoƙari wurin yin amfani da ita hukumar EFCC domin rage karsashi ko kuma rage wato ƙoƙarin ita su jam'iyyun adawa. Ba za mu wato sa ido mu tsaya mu ga wannan ƙasa tana dunkulewa ko kuma tana durƙushewa haka ba. Najeriya tamu ce ta kowa da kowa, ba wanda yake da iko a kanta. Duk mai yiwuwa waɗannan jagororin adawa, yana mai tabbatar maka abin da suke buƙata shine haɗin kai da goyon bayan al'ummar Najeriya. Za su tabbatar ganin cewa domin idan babu jam'iyyun adawa ana kuma yin amfani da hukumar EFCC ana musguna musu tare da durƙusar da su, ƙwarai demokuraɗiyya za a iya cewa babu ita, domin kai kanka da kake cikin gwamnati sai da jam'iyyun adawa ma za ka zama mai amfani a cikin jam'iyya mai ci. So ita adawa tana da amfani ƙwarai da gaske, kuma tana ƙara ganin cewa an yi abin da ya dace musamman wurin cika al'ummar Najeriya alƙawari, wanda shine matsayinmu, kuma za mu ci gaba da yin ƙoƙari domin tabbatar da wannan jagoranci an samu ci gaba.
Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa kenan, babban mataimaki na musamman ga Atiku Abubakar a harkokin yaɗa labarai. To amma a ɓangaren gwamnatin tarayya ta ce wannan zance ba komai cikinsa sai ƙoƙarin shafa mata kashin kaji. Duk wanda kaga hukumar EFCC na bi yana da kashi a gindi ne, don haka masu laifukan da ake yo zabari su tuhumi kawunan su, ba wai gwamnati mai mulki ba. A cikin wata sanarwa da mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya sa wa hannu, ya bayyana cewa 'yan hamayyar siyasar da suka yi ƙasa a gwiwa ne ke neman wanda za su ɗora wa laifin gazawarsu. Ya ce zargin da ake yi na cewa dimokuraɗiyya na fuskantar barazana saboda wasu 'yan siyasa na sauya sheƙa zuwa jam'iyyarsu ta APC mai mulki, hakan ba shi da wani tushe ballantana makama. Sanarwar ta ƙara da cewa kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi 'yancin haɗuwa da kuma bawa 'yan ƙasa damar sauya ra'ayin siyasa ko jam'iyya da suke marawa baya a duk lokacin da suka ga dama. A don haka babu ruwan biri da gada. Wannan turna kuma tana zuwa ne a gabar da shugaban rukunin kamfanonin Dangote, Alhaji Aliko Dangote, ya sake jaddada kalamansa kan abin da ya kira lalata da gangan ko zagon ƙasa a ɓangaren man fetur da iskar gas na Najeriya, inda ya jaddada cewa mafiyoyin da ke fagen hada-hadar mai sun fi ƙungiyoyin fataucin miyagun ƙwayoyi ƙarfi da tasiri. Da yake jawabi a wani taron manema labarai da aka gudanar a matatar man Dangote da ke Lekki, jihar Legas a ranar Lahadi, Dangote ya ce ƙungiyoyin da ke hana bunƙasar tace man fetur a cikin gida Najeriya sun fi ƙungiyoyin fataucin miyagun ƙwayoyi matuƙa. Yana mai bayani kan irin asara mai tsanani ta kuɗi da kuma lalata kayayyakin aikin matatarsa da kuma ma barazana da ababen more rayuwa na ƙasa ke fuskanta.
And that's why I told you that drugs mafia, they are actually smaller than the people who are in oil and gas.
Dangote ya ce, na faɗa muku cewa mafiyoyin miyagun ƙwayoyi ƙanana ne idan aka kwatanta da mutanen da ke cikin harkar mai da iskar gas, domin a harkar ƙwayoyi yawanci ana sanin su, amma a ɓangaren mai kuwa mutanen suna da yawa matuƙa.
Ya kuma bayyana cewa matatar man Dangote ta tafka asara da ta kai dala miliyan 82 sakamakon satar kayayyaki. Yana mai cewa manufar masu aikata laifin ita ce ta tilasta kamfanin ya gabatar da babban korafi ga kamfanonin inshora. Ya ce idan ka kai wannan korafi ga inshora, babu abin da ake kira da abincin banza, kuɗin inshora zai ci gaba da karuwa, don haka a bayyane yake cewa akwai lalata da gangan. Dangote ya kara da cewa ya kalubalanci duk waɗanda suka taɓa gina wata ƙaramar matata a Najeriya da su fito su ce babu abin da aka taɓa sace musu. Yana mai jaddada cewa dalilin hakan ne ya sa yawan jami'an tsaro a matatar tasa suka fi yawan ma'aikatan da ke aiki a cikinta.
That's why we have more security people in this refinery than actual workers of the refinery.
Alhaji Aliko Dangote kenan, shugaban rukunin kamfanonin Dangote a Najeriya. Da wannan kuma sai mu dawo dandamalin siyasar Kano, wadda a makon jiya hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano, KANSIEC, ta gudanar da zaɓen cike gurbi na kansiloli a ƙananan hukumomi uku da suka hada da Ƙofar Mazugal Adala da Matan Fada a Gari da kuma Maraku a ƙaramar hukumar Doguwa. Zaben da aka gudanar da shi ranar Asabar ya zama wani mataki na sama wa mazaɓin wakilci a majalisun kansilolin ƙananan hukumominsu, kamar yadda KANSIEC ɗin ta fayyace, kuma tuni aka bayyana waɗanda suka yi nasara cikin kwanciyar hankali, kamar yadda kwamishinan kula da harkokin yaɗa labarai da hulɗa da jama'a, Lawan Badamasi, ke fayyacewa.
Abinda muke so jama'a su fuskanta a wannan zaɓe kuma, kamar yadda ita wannan hukuma ta tabbatar da adalci akan tafikar da wannan zaɓe tun da aka fara shi, da muke zagayawa, muka fara zagaya ita wacce mazaɓar Ƙofar Mazugal, ga jama'a tsaf, ana zaune lafiya, ana kan layi, an gama duk abubuwan da za a gama a kan lokaci kuma cikin lumana. Sannan muka tafi waccan mazaɓu su ma ta Matan Fada a can Gari, ita ma abin sha'awa, kowace mazaɓa ta riga ta kawo abin da ta yi, kowace akwati ta kawo zaɓen da ta yi lafiya cikin lumana. Duka gaba ɗaya mazaɓin nan da muka zazzaga gaba ɗaya kawo nan guda uku, mun ga zaman lafiya, mun ga ƙaunar juna, mun ga haɗin kai. Da haka ina kyautata zaton jama'ar jihar Kano wato sun dawo daga rakiyar a zo a tura su su je su rigima wajen zaɓe ko kuma a wajen akwatuna. Mu dai mun ga zaman lafiya, mun ga ƙaunar juna, mun ga haɗin kai, mun ga ya abin da ya kamata. Sannan kuma an gabatar da zaɓe ga wadda ici yadda aka tsara. In Allah ya yarda, an tsara kowaye ici za a bashi zaɓensa a matsayinsa na shi kansila. To alhamdulillah, waɗanda suka ci su aka bawa kuma cikin lumana, cikin walwala, cikin ƙaunar juna. Alhamdulillah, abin da muka fuskanta kenan. Allah Ubangiji sauran zaɓuɓɓukan ma ya sa irin wannan ƙaunar junan da haɗin kai a kwaikwaya daga wannan, dan wato wannan wato an fidda ɗan bane wajen zaman lafiya da kuma fuskantar juna. Alhamdulillah, mun gode.
Alhaji Lawan Badamasi kenan, kwamishinan hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano, KANSIEC, mai kula da harkokin yaɗa labarai. Watakil dalilin kenan da ya sa shugaban ƙaramar hukumar Gari, Honorable Hashim Garba Mai Sabulu, ya ce sun ji daɗin yadda hukumar KANSIEC ta shirya wannan zaɓe na cike gurbi, kuma za su rama alheri da alheri.
Alhamdulillah, ai hukumar zaɓe ta jihar Kano ai abin a yaba mata ne. Ina nan ma zan shirya mata wani gagarumin award da zan danka wa shi farfesa, wanda yanzu ma muna cikin tattara sakamako sai gashi ya zo su na wannan ayyuka. Kuma mun ji daɗi matuƙa, mutanen ƙaramar hukumar Gari da mutanen Matan Fada sun yi murna, yau ga farfesa shugaban hukumar zaɓe ta jihar Kano ya zo har ƙaramar hukumar Gari, ya zo ya ga yadda ake gudanar da zaɓe na mazaɓa. Sannan alhamdulillahi, wanda zai announcing zaɓen ma na ji ana kiransa shi ma farfesa ne. To kaga wannan abin ai na masu ilimi ne. Kuma alhamdulillah, hukumar zaɓe ta zo ta yi abin da ya dace, mutane sun yaba, ko dangwala hancin wani ba ba. Kuma idan su ma za a tambaye su, za su gaya maka yadda suka aiwatar da zaɓen cikin kwanciyar hankali da natsuwa da ladabi da biyayya. Alhamdulillah, muna gode musu.
Honorable Hashim Garba Mai Sabulu kenan, shugaban ƙaramar hukumar Gari. To wannan kenan. Kuma da hakan ne za mu je ga kalaman Aminu Gurgu Mai Filo, wanda ya leko da sabuwar bankaɗa ƙarƙashin bayanansa na sirri da ya ce suna haska gazawar gwamnatin Kwankwasiya.
Suka kalubalanci gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ba da kwangiloli ba bisa ka'ida ba, mata goggo waye ya mutu. Yau sun ninka najasa ta harkar kwangila ta wuce ta Abdullahi Umar Ganduje sau dubu. Ni da na gwamnatin Dr. Malam Ibrahim Shekarau radiyallahu anhu, dole in wa'annan mutanen gori. Yau titin nan na Northwest, saboda ana zargin ba gidan Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shugaban kamfanin da kuma gidan Abba. Yau titin nan na Northwest an yi shi ba mai inganci ba, draining ɗin nan an yi shi tsambure, wani Wajen an yi, wani wajen ba a yi ba. Wannan dai gwamnatin suka lamunci gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje sun kwato Hasiya Bayero asibiti daga hannun azalumar gwamnati ta Abdullahi Umar Ganduje. An sayar da Abdullahi Abbas 600,000 ko miliyan 6 in ban manta ba. Yau gashi sun ba da kwangila. In na faɗa al'ummar jihar Kano sunan wanda ya wannan kwangila, ina tabbatar maka sai sun yi tarar da Allah wadai akan wannan gwamnatin. Yau gashi sun daɗa ja, an daɗa ba da kwangila, kuma kwangilan nan da aka yi a baya dan bulo ne aka ƙara. Sun zo sun tarar da tankuna a sama, tankunan nan kun sa hoton Abba, ba ku kuka siya ba. Yau ina tabbatar maka dai wannan gwamnatin wajen rashin cika alkawari. Yaran mu sun tafi bal, sun mutu su 22, in ji intelligence report ɗina. Yau wannan gwamnatin ta yi musu alkawari da fuloti da miliyan 5 da ofa za a ba iyalan mamatan, amma ina tabbatar ma har zuwa yanzu ana jalle kujalle, an ki cika musu alkawari. Abba, ina muka kwana da wannan magana kuɗin na mai girma shugaban ƙasa biliyan 6 wanda za a ba mutanen nan naira 50,000 50,000? Ina tabbatar maka wannan abin ba zai haifar muku da ɗa mai idanu ba. Maslahan mutumin jihar Kano da Najeriya ita ce jam'iyyar PDP.
Aminu Gurgu mai filo kenan, ɗan jam'iyyar PDP. Can kuwa daga kudancin jihar Kano, wata ziyara ce mutanen garin Kogon Doki da Gora da Sabuwar Ƙaura suka kai wa SLA Honorable Baban Tati Ikon Allah Garko domin ya miƙa musu saƙon godiyarsu ga Sanata Kawu Sumaila bisa samar musu da fitilar sola da ya yi. Sannan kuma cikin roƙon iri suna son mai girma sanata ya taimaka musu da rijiyar burtsatse.
Kun faɗa cewa tun zamanin da Dr. Lawan Tanko ya kantoma shine ya haƙa muku rami a garin, yake sa mota tanki take kawo muku ruwa. Daga wannan lokaci har yau ba ku ƙara samun wani intervention na gwamnati ba. Saboda kuke neman alfarmar mai girma Sanata Kawu Sumaila ya shiga cikin wannan abu, ya taimaka ya samar muku da rijiyar burtsatse. To muna tabbatar muku da cewa in Allah ya so ya yarda za mu kai wa Sanata Kawu Sumaila wannan koke naku. Kuma yadda Allah ya taimake mu, yayansa marigayi Dr. Lawan Tanko i wancan rami i baku ruwa, to yanzu in Allah iya da ɗan uwansa Sanata Kawu Sumaila zai samar muku da rijiyar burtsatse. Idan an zo nan wajen ba ma yin alkawari, amma dai abin da muka sani, wanda muka zaɓa ba lusari ba ne, jajirtacce ne, gwarzo ne, tsayayyen namiji. Saboda haka in Allah ya so yarda za mu kai masa koken ku, kuma in Allah da zai share muku hawaye. Illa iyaka ina roƙon ku gaba ɗaya, idan an koma da mata da matasa waɗanda suke Kogon Doki, Gora da Sabuwar Ƙaura, a ringa zuwa Garko ana yankar ƙuri'a. Saboda wannan ƙuri'a da ita za ka yi amfani ka yi maganin mai giggiwa, mai rawar kai, wanda zai zo iya alkawari ya ƙi cikawa, ko wanda zai zo irin wa mutanenmu na ƙauyuka ƙarya da yaudara. Idan ba ka da ƙuri'a, to a nan ɗan siyasa ya maka tsiya. Amma idan kana da ƙuri'a, dutsiyar ɗan siyasa bai maka tsiya ba, duk gudun ɗan siyasa bai guje ma ba, zai gama tsalle-tsallensa a shekara 4, kamar kwana 4 haka za ka zo ka gama ta kuma ku sallame shi. Saboda haka ina yi muku godiya, ko muna addu'ar inda kuka zo lafiya, Allah Ubangiji ya mai da ku gidajen ku lafiya. Akwai Usman Idris Dal da muke tare da shi, idan kun koma gida a lalube shi a ci gaba da magana da shi. Abokin aikinmu ne, in Allah da wannan abin ya tashi bullowa ta hannunsa zai bullo. Na gode, na gode, Allah ya mai da ku gida.
SLA Baban Tati Ikon Allah kenan, hadimin Sanata Kawu Sumaila a kafafen yada labarai. Yanzu sai wasikar Mayan Imalu da ya fara da sallama kamar yadda ya saba, kuma ya ce a wannan karo ma dai wasikar tawa zuwa ga jagoran matsakaiciyar turaka ne domin ya gaggauta ɗaukar mataki don warware wata gagarumar matsala da ta kunno kai a wata ƙaramar turaka. Man Imalu ya ce magana zan yi akan wani babban asibiti da ke wata masarauta a kudancin alkarya, wanda kafin yanzu yana numfasawa da tallafar rayuwar marasa lafiya cikin kulawa da kyautatawa, amma tun bayan zuwan wani shugaba ɗan tamore shi kenan lamura suka rincaɓe, kuma duk yadda aka kai da gyara kayanka lamarin ya faskara. Man Imalu ya ce shi dai wannan shugaba tun da farkon zuwansa akwai wata ƙungiya da take hidima ga marasa lafiya masu juna biyu, duk wacce ta zo haihuwa kuma babu kuɗin ɗawainiya ita ce ke wucewa gaba har ta sauka lafiya ko da kuwa ta kama a yi tiyata. To amma zuwan wannan baturen lafiya duk ya lalata komai saboda ƙwarewa a rashawa. Yanzu haka ma dai ƙungiyar ta janye duk wani aikin tallafi da take bayarwa a wannan asibiti. Dalilin janyewar ƙungiyar a cewar Imalu shine ta gano akwai rashin gaskiya da cuwa-cuwa, ana rubuta mata sunayen masu haihuwa na bogi da ba a kula da su ba, kuma a ce an karɓi haihuwarsu a kan takarda da lissafin maƙudan kuɗaɗe, bayan kuma a zahiri wulaƙanta marasa lafiyar ake yi a ƙi ba su kulawar da ta dace. Da ƙungiyar ta gano wannan lamari sai ta dakatar da irin wannan tallafi, wanda kafin yanzu lokacin da tana aiki ka'in da na'in a cikin minti 30 an kawo wa mai haihuwa ɗauki, kuma akalla daga lokacin da ta fara taimako zuwa lokacin da wannan baturen lafiya ya kore ta, masu juna biyu sama da 200 sun amfana da tallafin da take bayarwa. To amma yanzu wannan abu ya zama tarihi. Man Imalu ya ce ba wannan ne lamari mafi muni ba, hatta fitilar sola da aka sassaka daga masu hannu da shunin yanki banda wacce hukuma ta zuba duk an sassace batara da farantan caji. Bincike ya gwada cewa akalla an sace kayayyaki sama da guda 500 daga lokacin da wannan baturen lafiya ya zo zuwa yau. Kayayyaki na sama da naira miliyan 5,000 sun yi batan dabo. Wannan asibiti da ya zama na ƙwararru a matakin farko cike da kayan aiki na zamani a baya, ya zama tamkar saura da matatar sauraye a yanzu, baya ga rashin haske ga kuma cuta da marasa lafiya ke ƙara ɗiba idan suka zo neman ɗauki maimakon su samu sauƙin lalurar da ta kawo su. Wata sabuwar ma dangane da wannan baturen lafiya, in ji Imalu, binciken kwakwaf ya gano cewa a yanzu babu abin da ya ɗaure wa gindi sai yaɗa fasadi da barna a cikin wannan gida. Ni Imalu na ga yadda kasuwar kawalci ta samu gindin zama ƙarƙashin jagorancinsa. Kai akwai ma lokacin da ido na ya gane manu wani lamari mai muni cike da ayoyin tambaya wanda ba ma zai yiwu na iya fayyace muku shi a wannan dandali ba. Man Imalu ya ce bayan wani ƙwarya-ƙwaryen bincike na gano cewa kafin yanzu shi wannan baturen lafiya har korar kare aka yi masa daga wata masarauta da ke arewacin wannan matsakaiciyar turaka, tare da bawa matasa damar ɗaukar doka a hannu ta hanyar su kashe shi idan ta kama, muddin dai aka sake ganin sa a wannan kusfa, saboda sun yi iya ƙoƙarin su tare da ƙorafe-ƙorafe kan baƙin halinsa, amma mahukunta sun yi biris da su, su kuwa suka ce da wa Allah ya haɗa mu ba da kai ba, wanda bayan ganin uwar bari shine aka ɗauke shi aka kuma rasa inda za a kai shi sai wannan alƙarya da ke kudu da gari. A cewar Malam Imalu, ni ina ganin ma da biyu, domin a ka'ida ma shekara mai zuwa fa wannan baturen lafiya zai yi ritaya daga aiki, amma ya je an rubuta masa ƙarin wa'adi wato extension saboda ya samu damar ci gaba da yaɗa barna da ƙasar wannan asibiti. Man Imalu ya ce a kwanakin baya ma akwai ɗan siyasar da yake kishin gari da ya yi wannan maganar, amma sai aka ɗebo masa jami'an tsaro suka kama shi, ƙarshe aka yi rubuce-rubuce na banza da wofi, shi kenan maganar shiru kake ji. Me yasa? Saboda yana da uwa a gindin murhu, ya ma yi takama cewa babu wanda ya isa ya zame masa matsala. Shin ni yin barna irin wannan ɗaurin gindin wa ya samu haka da lamarin har yake neman gagarar macuri? Ni Imalu ina ga lamarin ya fi gaban shi na gode mai teɓar mulki a alƙaryar makiyaya da ya ɗaure masa gindi. Shi ma jami'in zartarwa da ke kula da turawan lafiya ya shiga komar zargi, domin an ce rubuce-rubucen ƙorafi kala-kala ya je gaban teburinsa kan wannan baturen lafiya, amma kuma babu wani mataki da ya ɗauka. Man Imalu ya ce na ji wasu na faɗin ko da jagoran matsakaiciyar taraka ya san wannan labari ba zai ɗauki wani matakin gyara a kai ba, tunda dai zamaninsu ne kuma wanda ke ɓarnar ɗan lele ne a kunshin gwamnati. Ni kuma Imalu ina da kyakkyawan zaton muddin ya ji zai yi abin da ya kamata, domin rantsuwar adalci a mulki babu ruwanta da ɗan jam'iyya ko mabiyin gwamnati. A saboda haka nake kira ga mai girma lamba wan da ya gaggauta shigowa wannan magana tun kafin tura ta kai bango, domin na ji wasu fasatattun matasa suna ikirarin idan ba a ɗauki matakin raba su da wannan alaƙaƙai ba to lallai za su gauraya da shi, kuma wannan gabar ce ba a fatan zuwa, domin Bahaushe na faɗin cewa da muguwar rawa gwamma ba a tashi ba. Shi dai wannan baturen lafiya yana kama da mutanen garin su Omologbo, kana ganin sa ba sai an faɗa maka ba, za ka san cewa fuskar babu annuri ballantana zuciya ta yi haske, kuma sunansa yana kamanceceniya da na Idi Mai Rayis, ɗan asalin garin su Barikin Ladidi. Sai mun sake gauraya a saƙo na gaba.
Sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyana Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.